Yau ma kai ne?
Ga jarumin nan a tsaye, damun na san hanyar fito ki ne, shi yasa na zo na tsaya. Na kamu da sanki, ba na iya bacci, ba na iya sukuni, don haka gaba ɗaya rayuwana ta lalace, kuma babana hamshaƙin mai kuɗi ne, don haka nake neman wacce za ta zo mu ci wannan kuɗin tare da ita.
Gaskiya ban gane cewa yau kai kungurumin jahili ba ne sai yau. Gaskiya ka bani mamaki. Wato kai har yanzu kana tunanin cewa ni zan so ka. To gaskiya idan har ka yi wannan tunanin, to gaskiya zuciyanka na ruɗanka abin da ba za ka samu ba. Ni na fi ƙarfinka, kalle ka sama da ƙasa ka kalle ni. Ni ba sa'anka ba ne. Ka gane? Ni ba sa'anka ba ne. Saboda haka ina sake jaddada maka kuma ina sake maka kashedi, daga yau ka fita daga idona. Hanyar da na bi bana son na ƙara ganin ka. Inda ka gani kai nisance gurin, domin idan har ka ci gaba da bibiya na, to sai na nuna maka cewa kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka gane?
To ai a tunanina ba gurguwar shawara na kawo miki ba, hanya ce na kawo miki wacce za mu ci arziki. Amma in kin ƙi, ina da sirrikanki, ba wai sirri ɗaya ba, sirrikanki da dama wanda ni cewar idan kin ƙi ta lumana zan bi ta wannan sirrikan. In baki yarda ba, kalla. Ba wai ɗaya ba, ba biyu ba, kala kala. Da wannan sirrin ne zan tozarta ki a cikin duniya, kowa ya san me ake ciki.
Ni ne kuwa nake da wanda zai kawo min ƙarshen ka. Domin na kusa da kawo wanda zai kawo min wannan ƙarshen ta'addancin naka. Ka gane?
Waye za ki kawo?
A duk garin nan ya kawo ƙarshen ta'addanci na. Ina yake? Kawo shi mana.
Idan ka fasa bazawa, ka rena Allah. Ni kuma zan tabbatar maka da cewa ni na fi ƙarfin ka, ni da kai mu zama.
Wai me yake faruwa ne masoyiyata? Yau gaba ɗaya ba kya cikin murmushi.
Yarima, bana cikin jin daɗi. Lokaci yayi da ya kamata a ce ka ƙwata min ƴanci. Lokaci yayi da ya kamata a ce ba za ka taɓa barin wani azzalumi ya raɓe yanda nake ba. Akwai wani ana ce mishi Bobo. Ina cikin tafiya ya ɗauke ni hotuna. Kuma ya min barazanan cewa zai baza wannan hotunan a duniya domin ya ɓata min suna. Dalili kuwa shine ya nemi soyayya na, na hana shi. Domin ba zan taɓa son lalacecce ɗan iska irinsa ba. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata a ce ka ɗauki min fansa. Lokaci yayi da ya kamata a ce ka nuna masa shi ɗan iska ne, ƙaramin ɗan iska ne. Domin ina da kai, na san ba zan taɓa yin kuka ba. Ina da kai, na san babu wani ɗan adam da zai iya wulaƙanta ni a duniyan nan.
Ya kamannin shi yake?
Baƙi ne, kuma dogo ba dogo ba, gajere ba gajere ba.
A ina yake da zama?
Yana bayan science school.
Lalle daga wannan lokacin tunda har ya taɓa ki, ko kaza ne ya gani zai kusa da ita ba.
Ina alfahari da kai masoyina. Domin na san cewa ba za ka taɓa barin wani azalumi ya zalunce ni ba. Shi yasa nake alfahari da kai. Shi yasa nake jin ka a raina. Ranka ya daɗe Yarima.
Ina ne yake? Kin tabbatar kin san a ina yake zama?
Gashi can.
A ina?
Gashi can.
Shi ne wancan?
Shi ne.
Shi ne?
Shi ne. Ai dama na gaya maka zan kawo wanda zai shafe min kai a bayan ƙasa. To wannan shine zaki.
Wannan shine jarumin naki.
Yarinya kin yi kuskure.
Ne zan ga damusa a gabana sai na ga ɓera.
A garin nan naku akwai jahilai da yawa. Na ɗauka zan ga babban yaro ne. Sai na ga sake da almajiri.
Ni ne almajiri.
Yi kuskure. Ka taɓa fuskan da ko guguwa ne ko wuta ba ta isa taɓa ba. Amma wannan hannun zan maka hukunci.
Gaskiya ne jami. Gobe ka ƙara mara kunya.
Idan kana da niyyar shirya, ƙofa buɗe. Abba, ina mai farin cikin sanar da kai cewa yau na ritsa da sarkin. Alhamdulillah.
Yarima, na zo in sanar da kai abin da ka gagara ɗaukan mataki a kai. Ba zan gaji ba. Domin kuwa ba zan zuba ido in ga ana zaluntar ƙawana ba. A baya na sanar da kai cewa wannan ɗan iskan mijin ƙanwar naka yana azabtar da ita. Tana shan wahala hannun shi ba na kaɗan ba. Ba ka iya ɗaukan mataki ba. A yanzu na dawo ne da in tabbatar maka da cewa idan kai za ka zuba ido a yi haka, ni ba zan zuba ido a yi haka ba. Domin kuwa tana da muhimmanci a rayuwana. Na gaya maka a baya baka ɗauki mataki ba. A tunaninka na faɗa maka ne ba gaskiya ba ne? Kai ka san ba zan maka ƙarya ba. Ka san duk abin da na sanar da kai na gani ne. Kafin na zo na sanar da kai sai da na tabbatar da cewa ga ayyukan da yake aikatawa munana kafin na zo na same ka. Amma kai burus da ni, baka ɗauka mataki ba. Na zo ne da in tabbatar maka da cewa gobe ne zan kai ka in nuna maka inda yake shaye-shayensa. Da fatan za ka bani goyon baya akan haka, ba za ka watsa min kasa ido ba. Don Allah Yarima, ka tausaya wa baiwan Allah nan, jininka ne fa.
Insha Allah zan yi shirye-shiryen da ya dace zuwa gobe nan. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ki. Na tabbatar da cewa ki riƙe zumunci da abokantaka da yake tsakanin ki da ita. To amma ita fa kar ki manta ƙanwata ne. Kuma jini na dole zan fi ki damuwa kan halin da take ciki. To amma na ba abin lokaci ne. Ba wai ban amince da labarin da kike bani ba ne. Amma kuma a wannan lokacin sai na kawo ƙarshen rashin mutuncin shi.
Da na fi kowa farin ciki, kuma na ji daɗin jin hakan daga gare ka, domin na san kai jangwarzo ne, ba ka furta abin da ba daidai ba. Mu je.
Yau ina za ki kai mu? Wannan kan da kike yi, kar dai wajen kazan nan.
Haba, kai ba ka gaji da cin kaza. Ya kamata yau mu ci shawarma. Ko da ake cewa ko?
Abin mamaki, na same shi yana ɗaga kwalba a rumbun giya. Da yake ɗan iska ne, wai ina mishi magana sai ya ɗaga hannu zai mare ni.
Baka kikkife shi da duka ba? Ai ni na so a ce ka kikkife shi da duka.
Ai da na mai naushi sai da ya faɗa gaba ɗaya cikin rumbun giya.
Yawwa, ka yi min daidai wallahi, ko ni ne abin da ya kamata in masa kenan, domin ni da ina gurin ma sai mun ɓaɓɓallahi dan ubansa. Wannan bawan Allah da kake ganin sa cikakken dan iska ne, ya baya yarinya na wahala fiye da tunaninka wallahi. Dan haka ni ka yi min daidai. Kai ɗin nan ba ƙaramar garkuwa bace a tare da mu, zaman ka a tare da mu alkhairi ne, Yarima. Dan haka dan Allah Yarima, ina umarta ka da kai haƙuri, kar ka koma can area ku, kai zaman ka a nan ɗin nan, mu zauna tare da kai, saboda kai kariya ne a gare mu.
Babban zaki kake mai tarwatsa garken kuraye, Yarima. Don haka na gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Na yi farin ciki abin da kai masa.
Maganan in yi rayuwa da ku a nan, Abba, ba zai yiwu ba. Sai dai zan taimaka har iya lokacin da Allah ya kafin na koma. Shi yasa na ja mai kunne, na tabbatar mai da cewa idan ta ƙara kawo ƙaran shi, to na lahira ya fi shi jin daɗi. Dan za mu ɗauki hukunci mai tsanani ne a kan shi, saboda ita ba baiwa ba ne. Kuma ya ansa, ya ce ba zai sake ba.
A lokacin da ya zo neman yarinyar nan fa, kullum yake tahina daga bacci, da duk duk zai zo ya durƙusa a gabana yana hurwa in taimake shi akan yarinyar nan. Amma yau wai mu ne wanda zai watsawa ƙasa a idanunmu, saboda shi ɗan akuya ne. Kai, a cikin awakin ma wallahi wannan ɗan akuya na daban ne, Yarima.
Abba, a zuciyana ina jin masoyana tana jira, zan je in ganta. Dama abin da na zo in gaya maka kenan. Na fara aiki. Sai kuma abin da ya zo ba.
Me ka aka gidanmu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A zahirin gaskiya, abinda na zo na faɗa miki ba faɗa ba ne ko tashin hankali. Hasali na zo ne domin neman alfarma wajenki da kuma neman yafiya a gare ki bisa kusakurai da suka faru a baya sakamakon a halin da na tsinci kaina a ciki na shaye-shaye, wanda kowa ya sani a baya ba halina ba ne. Ina son da Allah, bayan afuwa da nake nema a wajen ki, mani jagora zuwa ga babban yaya domin na sanar masa abubuwa da suka faru da kuma hali da nake ciki sakamakon addu'o'i da na ta samu daga 'yan uwa da mai ɗakina. Labarin abin da ya faru shine, akwai wata yarinya da na so mai aure ni da ita, to amma sai aka samu akasin irin abin da zuciyata take son ta kasance tare da shi a gare ta, har kuma Allah ya gwada mana ƙawarki. Na ganta, na nemi gudumawar kuwa, sannan aka shiga aka fita da kuma goyon bayan iyaye da sauransu, har na mallake ta matsayin matar aurena. To da wannan ne wannan yarinyar ta yi amfani da damanta na cewa mun taɓa kasancewa tare, ta sake dawo cikin rayuwana domin ta wargaza zaman lafiya da kuma walwala da ya kamata na samu daga cikin gidana. Ta tsoro da wasu abubuwa da kuma sharrin sheɗan da har ya jefa ni cikin shaye-shaye na giya da wasu abubuwa dai da suka yi ta faruwa, wanda mai ɗakina ta faɗa mani irin rashin mutunci da na yi wa mutane har da ke a ciki, wanda ba hayyacina nake ba, ban san da irin wa'annan abubuwan ba, sai da ta zaunar da ni ta faɗa mini. To da wannan nake cewa wannan shine ƙaddaran da ya faɗo a kaina, kuma alhamdulillah ita da kanta yanzu ta zo ta same ni cewa ta samu mijin aure, za ta yi aure, kuma tana neman na yafe mata bisa kaza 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 kamar yadda na lissafo miki. So a da wannan matakin ne yasa na ce zan zo in same ki, saboda shi babban yaya na san mutum ne hasalalle wanda ba lalai ba ne ya fahimce ni da wuri, Tunda kuna tare, na ce ya kamata na ganki, sai mu je mu same shi, na fahimtar da shi, na kuma ba shi haƙuri, shi ma ya mana tsani zuwa ga sauran 'yan uwa da iyaye, kowa ya fahimci a irin jarrabawan da na tsinci kaina a ciki. Wannan shine abin da ya kawo wajenki.
Gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Na gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana. A da mutane na cewa mace na iya jan namiji a hanyar da ba daidai ba. Ban yarda ba. Amma a yanzu da ya kasance da kai, na yarda. Kar ka damu, ni na yafe maka duk abin da ka mun. Idan kuma masoyina ne, na san shi mai yafiya ne. Zai yafe maka. Domin akwai kyakkyawan fahimta tsakanina da shi. Na san mutum ne mai yafiya, mai kuma tausayi. Insha Allah idan wannan bukatun ne ya kawo ka, kamar an gama.
To, yaushe ne ya kamata mu gan shi dan mai wannan?
Kar ka damu, ko yanzu za mu iya zuwa ka gansu.
Yanzu?
Yanzu.
A to, in ko yanzu ne zan yi farin ciki gaskiya.
Allah ya sa ni dawo. Yarima, ga mutumin namu.
A, kai? Wai?
Wani ɗan ta'addan mana.
Shi ne zama ka? A zo faɗin ne?
A. Ba faɗa ne kawo ni ba. Ai na kai sati 3 ina ta famar neman ku. In shiga nan, in fita nan, in shiga nan. Allah bai haɗa ni da ku ba. Sai yau. Sabili da na yi mafarki da abubuwa masu ban tsoro, masu ban al'ajabi. So, daga lokacin da na tashi daga bacci sai na ga duk abin da nake Allah ya yaye mini, na daina. Saboda na san cewa duk wanda ya mutu yana irin halin da nake yi, to gaskiya wannan ba ma a kyautata mishi zato. Don haka na kwammace cewar insha Allahu, tunda har Allah ya shirya ni, mutanen unguwar mu har mamaki ma suke, saboda azahar ba ta wuce ni, la'asar ba ta wuce ni, duk wasu salloli da ka sani ba sa fice ni, ga lazimi a kowane lokaci, sadakan nan ta samu yi nake. Ganin hakan babana, mahaifina, ya ga cewa ya kamata a ce gaskiya, saboda jin daɗin da ya yi da irin shiryuwar da na yi, yake mamaki. Shi ne ya ce min duk wanda ya sirar wannan shiryuwar nawa ya kamata a ce duk inda yake in yi ƙoƙari lalubo shi. Gashi na aikata abubuwan zunubi da yawa, na sha giya, na kashe rayuka, na yi zina, amma kuma gashi Allah ya taimake ni lokaci guda, saboda ina da rabo, Allah ya yaye mini wannan abu. Don haka nake ta fafutukar neman ka akan kai ne sila shiriwana. Don haka mahaifina yake buƙata ya ganka. Na ce mishi kuma insha Allahu ne mai alƙawari a duk lokacin da na ganka zan sanar da kai cewar yana buƙatar ganin ka.
A yau ka gane cewa jarumi na musamman ne. A karo na farko na gaya maka cewa idan ka haɗu da shi sai wani abu daga cikin rayuwarka ya canza. Yau ka ga sanadiyan jarumi na, zaki na, yau ka ga ka shiryu. Kaga za ka yi alfahari da shi a ko'ina, ba za ka taɓa manta da shi ba. Kaga yau sai ka gane bambancin aya da tsakuwa. Ka gane cewa shi na musamman ne.
Babu irin shi. Kuma ina son in ƙara jaddada maka cewa wannan da kake gani, kafin a samu irinsa a duniyar nan sai an tantance. Ka ga yanzu ka gane cewa shi ba sa'an ka ba ne ko? Saboda haka ina maka fatan shi ƙarin shiryuwa, kuma ina maka fatan alkhairi. Allah shirye da waɗanda suke da hali irin naka a da.
To babu damuwa. Tunda na samu ladanka kuma mahaifinka ya buƙaci ya gamu, sai dai a wannan lokacin muna da wasu aikace-aikace. Kamar nan da kwana 3 idan ayyuka sun mana sauƙi, zan so in san wani anguwa kuke da kuma namban gidan.
Eh, muna ta kasuwan Kwara ne, gida number 27, gidanmu kenan.
Ka san ni baƙo ne, sai kin san kasuwan Kwara?
Na sani.
To, insha Allah za mu zo mu same shi ko?
To, shikenan. Na gode ko?
Ina alfahari da kai. Domin ka canja rayuwar mutane da dama. Ka canja min rayuwa a lokacin da nake da munanan halaye zuwa kyawawa. Babu abin da zan ce maka. Ina alfahari da kai. Ina matuƙar son ka. Allah ya taimaki Yarima.
Yau ne rana na farko da aka yi biya gona.
Masoyi kai na musamman.
Ai ba ni da zaɓi. Duk abin da kika zaɓa mu, duk daidai ne.
Ka taɓa zuwa City Mall?
City Mall nakan ji dai labarin shi a MBS na kama tashar rediyo.
To yau zan kai ka. Kuma za ka ci kaza.
Sure?
Ƙwarai.
Ashe ni ɗan gata ne.
Mutane na mun mummunan fassara da kallon ban san me nake yi ba. Ƙawayena na ce min ina soyayya da baƙauye. Amma ni na san abin da baƙauyen yake min da yasa nake son shi. Gaskiya ina matuƙar son ka, babu wanda zai kawo sukanka a tattare da ni. Da fatan za ka so ni sosai, kullum ina ƙara gaya maka ka so ni yadda nake son ka.
Ai gaba ɗaya ke ce ƙoƙon cikin zuciyata.
Da gaske?
Na sallama miki rayuwata.
Ashe ni 'yar gata ne.
Kamar yadda nake a wajen ki. Ina alfahari a duk lokacin da muka kasance tare da ke. Nakan ji walwala har in manta wasu matsaloli wanda suke kaina.
A duk lokacin da muke tare da kai, nakan ji ni cikin farin ciki, nakan ji ba wanda ya kai ni jin daɗi a duniya. Idan kana son ka ga tashin hankali na, to ya zamana babu kai kusa da ni. Gaskiya kai na musamman ne, amma a zuciya.
Shi yasa a cikin bacci na idan na ganki, nakan ga hasken murmushinki har ma na ɗimace saboda sanki.
Gaskiya Yarima, kai masoyi ne na ƙwarai. Allah ya bar min kai.
Rayuwa kenan.
Ina matuƙar mamakin wasu mazajen da abu mai kyau yake tunkaransu, amma kuma idanuwansu sai su makance, ba sa iya gani.
Hakan yana da nasaba da wacce ke tare da ita, wato Binta.
Wai wannan wahalar sai yaushe za ta ƙare? Na gaji da wulaƙancin da ake min a gidan nan.
In ba son ki raba zumunci ba, me na kawo wannan magana?
Cika jika ni?
Babu wani abu da ba mai yiwuwa ba ne, sai dai in ba a gwada ba.
Ka san yaran nan yawanci iyayensu ne suke bamu da hannunsu. Wa'yansu kuma a je a ba wa Barau, ya ba Ɗanladi, Ɗanladi ya ba wa Jatau, Jatau ya kawo mana yaran nan.
Rayuwa kenan.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
Shi ne ya ɗauki tsawon lokutan da na zauna a asibiti, shi ya ɗauki nauyin ya ta gwagwarmaya har na samu lafiya.
Ni fa akan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro, Ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatar kuɗinka. Ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na bi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba?
Shaye-shaye?
Mai kisan nan akwai laifin da aka masa.